Bakwai da miji yake a ɗakin amarya idan ya ƙara aure kafin ya ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Fatawoyin Rahama, shirin da yake ba ku dama don aiko da sakonnin tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma za a iya aiko da sakonnin tambayoyin ne ta cikin wannan shiri a kan lambar waya 07036041455, ko dai a aiko da rubutaccen saƙo ko kuma a aiko da saƙon WhatsApp a kan wannan lambar waya. Haka zalika za a iya turo saƙo a kan adireshin imel na fatoyirahma@yahoo.com ko kuma a shafin Fatawoyin Rahma da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A yau dai muna Asabar 6 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 30 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci, a yau ma muna tare da shehin malamin namu a Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban shehin malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adamu, kuma ni zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Akarmakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin aikin da uba yake yi a cikin iyalinsa, a cikin gidansa, ɗaukan ɗawainiya ta iyalansa ta kowane ɓangare, ta kowace fuska. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Mazaje suke tsaye da kulawa da matansu saboda abin da Allah subhanahu wata'ala ya fifita sashin su da shi akan sashi, kuma saboda abin da suka ciyar na dukiyoyinsu. Wani aya tana nuna mana cewa namiji a gidansa shine shugaba, shine wanda ke riƙe da ragamar gudanar da gidansa da kula da gidansa da alkinta gidansa da gyara gidansa. Allah subhanahu wata'ala shi ya naɗa shi wannan matsayi, shi ya ba shi wannan matsayi. Ba wani ne ya ɗora shi a kai ba, Ubangiji subhanahu wata'ala da nassin wannan ayar shi ya ɗora namiji a kan shugabancin gidansa da duk abin da yake ƙarƙashinsa na matansa ko matarsa da 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashinsa, yana kula da su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora masa wannan nauyi saboda dalilai biyu guda biyu. Dalili na farko, saboda fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa namiji akan ƴa mace, wanda wannan wani abu ne da dukkan wani mai hankali, lafiyayyen hankali ya yarda cewa haka yake, wani abu ne wanda gani na ido ya tabbatar da fifikon ɗa namiji akan ƴa mace. Allah yana cewa walaysa dhakaru kal untha, namiji ba daidai yake da mace ba. Saboda haka wannan shine fifikon farko da Allah subhanahu wataala ya bawa namiji, wanda dalilin sa ya zama shugaba a gidansa, ya zama jagora a gidansa, a cikin iyalansa. Yace bima faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, saboda dalilin fifikon da Allah ya sanya na junanku akan juna. Sannan abu na biyu shine wa bima anfaqu min amwalihim, saboda abin da maza suke kashewa wajen kulawa da iyalinsu. Allah ya ɗora musu alhakin su kula da iyalansu ta fuskar nafaka, ciyarwa. Ciyarwa ɗin nan ta ƙunshi ci da sha da sutura da matsuguni har ma da lafiya.
Duk wani abin da yake na buƙata ce ta rayuwa wanda mutum ba zai rayu sai da shi, wajibi ne akan miji ya yi iya bakin ƙoƙarinsa gwargwadon abin da Allah ya hore masa ya samarwa da iyalansa wannan abu. Waɗannan abubuwa guda biyu su suka zama turaka na shugabancin ɗa namiji a cikin gidansa ko shugabancin miji a gidansa, tsakaninsa da matarsa da 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa. Jigo na farko shine fifikon da Allah ya bashi na kasancewarsa namiji, wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙarfin jiki, ginin jiki mai ƙarfi wanda bai bawa 'ya mace irin wannan ba. Ya bashi zurfan hankali da tunani da hangen nesa da juriya wadda sautari mata ba su da wannan. Allah ya fifita shi da wannan. Wannan shine jigo na farko. Jigo na biyu kuma danƙa masa ragamar kula da ci da sha da sutura da gurin zama da buƙatu gaba ɗaya da ake da shi na rayuwa a hannunsa. Waɗannan jiguna guda biyu su suka sa ya zanto shugaba. Don haka duk wani abin da zai kasance na sakaci da rashin kula a wannan gida da taɓarɓarewar gidan, to shi ne farkon wanda za a tambaya. Shi ne farkon wanda za a tambaya. Za a tambayi ita kanta matar, shi ma za a tambaye shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi yayin da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Cewa ar-rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyatiha. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Nabi ya ce namiji mai kula ne, mai kiwo ne a gidansa, a cikin iyalansa, kuma za a tambaye shi wannan abin kiwo da aka danga a hannunsa. Haka nan ita ma mace mai kiwo ce a gidan mijinta, kuma za a tambaye ta alhakin waɗannan da aka danka kiwonsa a hannunta. Aka gabatar da namiji domin shi ne farko, kuma za a tambaye shi akan abin da Allah ya ɗora masa na kula da alhaki na matarsa da 'ya'yansa da waɗanda suke ƙarƙashin kulawarsa, ko da ba shi ya haife su ba, amma shi yake jibintar kula da su da cin su da shan su, to za a tambaye shi game da wannan. Wanda yake nuna mana cewa namiji ba zai zamo a shugaba a gidansa ba, ya riƙe wannan matsayi gamgam, dole sai ya kula da waɗannan tussa guda biyu, tushen farko da tushe na biyu. Tushe na farko, ya kula da girman da Allah ya bashi, ya riƙe girmansa da kuma riƙe matsayinsa, ya zanto mutum mai tunani, mai hangen nesa, mai bin abubuwa cikin nutsuwa. Kai ya zanto mutum ne wanda ba ruwansa da komai, da zai yi watsi da komai, baya tsayawa ya lura da me yake gudana a gidansa, me ake yi daidai, me ba yi daidai, wanda zai tsaya ya ba da kyakkyawar shawara, ya ba da kyakkyawar nasiha, ya yi faɗa inda ya dace ya faɗa, ya ɗau mataki wanda ya dace ya ɗauka, mai tsauri ko mara tsauri, ya zanto ya riƙe wannan. Shine riƙe matsayinsa na farko ko jigo na farko ko tushe na farko na zamantowarsa shugaba. Ba zai sa ido ba a yi ta yin abubuwa a gidansa baya cewa komai, baya kiran wanda ya kamata ya kira ya masa faɗa, ba zai hana wanda ya kamata ya hana, ba zai kira wani ya ba shawara, ba zai kira wani ya masa wa'azi ba, ba zai nusar ba. Kawai ya zara ido, kawai kowa ya je abin da yake ga dama. Wannan babu shakka ya karya wannan tushe na shugabanci guda da Allah ya bashi, shine bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd, fifikon da Allah ya bawa sashin ku akan sashi. Haka nan fifiko na biyu ko jigo na biyu, wanda shine jigon ɗaukan ɗawainiya na ci da sha da sutura da sauran buƙatu na rayuwa, shi ma dole ne ya kula da wannan. In yayi sakaci bai kula da wannan ba, to wannan matsayi da aka bashi shi ma zai fita daga hannunsa. Da ya zanto uba a gidansa baya yin wani abin a zo a gani dangane da abin da ya shafi cimar iyalansa da iliminsu da lafiyarsu da suturarsu, baya ɗaukan ɗawainiyar da take kansa a cikin waɗannan abubuwa. Ya bar kowa ya je ya nema da kansa, ta uwar ta fita ta nema da kanta, ya ba ta jari ya ce ta je ta yi sana'a, saboda haka shi kar ta za tana tambayar sa abin da za ta ci ko ta sa a jikinta ko sutura, a'a, ta nema wa kanta, ko ya samar mata aiki shikenan ta je ta yi aiki.
Ta samu kuɗin da ta biya buƙatunta na larura ta yau da gobe, shi ya fidda hannunsa a ciki, ko ‘'ya'yansa ya kai su kasuwa saboda haka su je su ma su nema wa kansu kuɗin za su biya makaranta, in ba su samu ba sai dai su fasa karatun su bi su yawo a gari. Baya kawo abin da zai zama cima a gidan, ba ruwansa da sun ci ba su ci ba, wannan ba damuwarsa ba ce. Babu shakka shi ma wannan ya karya tushe guda daga cikin wato ginshiƙai da suka bashi wannan shugabanci. To yayin da mutum ya rasa waɗannan abubuwa guda biyu, ta fuskar nusarwa da faɗakarwa da kwaɓa, ya zama na baya komai a nan, ta fuskar ɗaukan ɗawainiyar iyalinsa, cinsu da shansu ba ruwansa, to wannan bai zama shugaba mai faɗa a je a cikin gidansa ba. Ya jefar da wannan matsayin da Allah ya bashi, domin Allah ya bashi matsayin ne, ya gina matsayin da ya bashi ne akan waɗannan ginshiƙai guda biyu: bima faddala Allahu ba'dakum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Waɗannan su ne ginshiƙai guda biyu. Shi yasa musulunci bai ɗauke wa miji ciyarwa ba, ko da kuwa matarsa tana da kuɗi, tana da arziki, ta gaji dukiya misali a wajen iyayenta, tana da kuɗinta, ana juya mata kuɗinta, wannan ba zai ɗauke wa miji wato alhakin ya ciyar da matarsa ba. Ce to tunda yanzu tana da kuɗi, ta gaji dukiya a gurin iyayenta, to ta ciyar da kanta, ta yi wa kanta sutura. In wani abu ya lalace a gidan, ko ɗakinta yana yoyo, ko wani abu da yake na larurar yau da gobe ana buƙatar sa, ya ce tunda tana da kuɗi ta yi. In yi haka ya shiga haƙƙinta, kuma sai Allah ya tambaye shi akan wannan. Ba wani uzuri da zai ba wa Allah, ba zai ce tana da dukiya ba, a'a, ai Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa ya ciyar da ita. Allah ya ce li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Mai wadata ya ciyar gwargwadon wadatarsa, wanda aka kuntata masa arzikinsa shi ma ya ciyar daga abin da Allah ya bashi. Kaga anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa kula da ciyarwa ta gida, kula da ɗauniyar gida, Allah bai sauke wa mutum saboda wadatarsa ko saboda talaucinsa ba. Ko min talaucinsa Allah ce wa man qudira alaihi rizquhu, bai ce an yafe masa ba, bai ce wanda aka kunta masa arzikinsa ba, ya zanto abin da yake samu ba yawa, a ce kai an yafe maka, ka dora wa iyalanka nemawa da kansu. A sai Allah ce falyunfiq mimma atahu Allah, ya dai bayar shi ma daga cikin abin da Allah ya bashi. Saboda ka komin talaucin mutum, matuƙar dai akwai wasu a ƙarƙashinsa, to ba a ɗauke masa haƙƙin ciyarwa ba, sai dai kawai rangwamen da ya samu shine ba a ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa ba. Amma dai dole ya iya bakin ƙoƙarinsa, dole ya yi nashi kataɓus, ya taɓuka, ya yi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi ikon ya yi. Amma babu maganar cewa shi yanzu ba ya da shi, don haka ba ruwansa, kowa ya ji ta kansa. Allah bai ba da wannan ƙofar ba, kuma ba a bambance a tsakanin macen da take da wadata ko ba ta da wadata ba. A Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni a ciyar da dukkan wata da ake aurenta, take ƙarshen mijinta, take ƙarshen kulawarsa, Allah ya ɗora masa alhakin ya ciyar da ita, ko da kuwa tana da abin da ta ciyar da kanta, alhakin ciyar da ita yana kan wuyan mijinta. Saboda haka duk wanda yana nuna maka cewa namiji shugaba ne, kuma wanda Allah subhanahu wataala ya ɗora ɗawainiya da mas'uliya a kansa, kuma gyaruwar iyalinsa da nutsuwarsu tana hannunsa, Ubangiji ya danƙa masa. Idan da yau a ce iyaye kowa zai fahimci wannan dauri da Allah subhanahu wataala ya danka a hannunsa, zai tsaya yi abin da ya dace da addinin musulunci da koyarwar musulunci, to da matsalolin da muke gani a yau ba za su kai haka ba. Matsalolin lalacewar yara da shigar su shaye-shaye da daba da sace-sace da kwace-kwacen waya da bin mutane ana daba musu wuka ana ƙwace abin hannunsu, da a ce iyaye za su tsaya da wannan alhakin da Allah ya ɗora a kansu bisa koyarwa ta addinin musulunci a matsayinsu na musulmi da suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzon Allah, suka yi imani da ranar lahira, za su tsaya su yi aiki da wannan koyarwar, to ko da za a samu wasu matsaloli ba su kai haka ba. Dan zai zanto uba Ya sa ido akan abin da Allah ya bashi na iyali, ya kula da cinsu da shansu da suturarsu da iliminsu, ya ba su ilimi kamar yadda zai ba su ci da sha. Yaro da ake tarbiyarsa, bukatuwarsa zuwa ga ilimi, kyakkyawar tarbiyya ta kuma bukatuwarsa zuwa ga ci da sha. To amma duka yanzu waɗannan abubuwa da yawa daga cikin iyaye sun yi watsi da wannan, su ɗauke shi akan wani abu da ya zama dole a kansu ba. Uba ya haifi ‘ya'ya amma bai damu da tarbiyyarsu ba, bai damu da addininsu ba, bai damu da iliminsu ba, bai damu da lafiyarsu ba, ya sako su cikin gari kowa je nema wa kansa. Hakanan matan da ake aure, wasu da dama daga cikinsu mazajen nasu sun watsar da su, ba sa kula da ɗauke musu wasu buƙatunsu na yau da gobe wanda suka zama na larura. Sun bar kowace mace ita ma ta je ta shiga fafutuka ta nema da kanta. Wajen nema ɗin nan kuma ake shiga cikin wasu yanayi da wasu ɗabi'u waɗanda suke gurɓata al'umma. Yayin da aka ce mace ta fita ta cakuɗu da maza, ta shiga ta fita, ta ma ta nemi abin da za ta dogara da shi, to babu shakka an ɗauki wata akuya ce ko tinkiya an jefa ta cikin garken kuraye, sai abin da hali yayi, babu ta da ita iya kuɓutar da kanta. Sauraka da a ce za mu dawo mu kiyaye tsarin da musulunci ya yi mana na zamantakewar iyali, wanda babu wata al'umma da ta fi samun irin wannan tsarin, wanda duk zai ɗauko wato fiqhul usra, yadda aka tsara yadda iyali ake kafa iyali a musulunci, tun daga neman aure har zuwa a yi aure, har zuwa a tare, har zuwa a hayayyafa, da abin da ya shafi ciyarwa da tarbiyya da sauransu. Ga yadda musulunci ya yi kyakkyawan tsari, ya shimfiɗa tsari da yake cike da adalci. Ba a yi abin da namiji zai cutu ba, ba a kuma zo da tsarin da mace za ta cutu ba. Kowa an ba shi haƙƙinsa. Allah ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, cewa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ya ce maza mata su ma suna da haƙoƙinsu kamar yadda wasu haƙoƙi suka hau kansu. Wato akwai haƙƙin da yake na matarka ne a kanka, ita ma akwai haƙƙinka a kanta. Haka Allah ya ce walin rijali alaihinna daraja, ce amma kuma maza suna da daraja, wato fifikon daraja akan mata. Allah subhanahu wataala ya ɗau shugabancin da girman ya bawa namiji, amma ya ce kowane daga cikin su yana da haƙƙi akan ɗan uwansa. Maza su ba wa matansa haƙoƙinsu, mata su ba wa mazajensu haƙoƙinsu. Kuma musulunci ya tsara haƙoƙin nan daga sama har ƙasa. Kowanne haƙƙi aka fayyace shi, ga abin da ya kamata namiji ya yi wa matarsa ko ya wajaba namiji ya yi wa matarsa, kuma ga abin da ya wajaba ta yi masa. Kuma kowanne aka tsara masa aikin da zai yi. Aka sanya ayyukan namiji ya fita, ya je ya nemo, ya je ya yi sana'a, ya je ya yi aiki, duk wani hanya ta halal zai ya je ya biyu ya samo ya kawo wa matarsa. Kuma aka ɗora mata alhakin tsayawa ta kula da gida, ta kula da gida da nutsuwar mijinta, ta kula da tarbiyyar 'ya'yanta, da yi aikin da shi kuma namijin ba zai iya yin ba a gida. To aka raba aiki kuma aka raba haƙoƙi. Kowa yana da haƙƙi gwargwadon haƙƙin da yake kansa. Yana da haƙƙi a kansa, to kuma yana da nashi haƙƙin gwargwadon haƙƙin da yake kansa. To da a ce an tsare wannan wato tsari yadda yake, to da matsaloli da dama da yanzu ake kuka da su da ba a shige su ba, da ba a gan su ba, da koda sun samu cikin ƙanƙanin lokaci za su ɓace saboda tsarin da aka yi. To amma an zo wata rayuwa da kowa ya saki haƙƙinsa, amma kuma kowa kuma yana da awar wani haƙƙi sama da nashi, yana neman wani haƙƙin da ba nashi ba, yana cewa nashi, amma nashin da yake haƙƙin da yake kansa kuma baya tunanin shi ya sauke haƙƙin kansa. Ya mace yanzu ita ake ta ƙoƙarin a ga an fito da ita daga gida, an shi jefa ta cikin kasuwa, an jefa ta cikin ma'aikatu. A lokacin da mazan suke kuka da rashin aikin yi, an ƙwace ayyukan kuma an danka su zuwa ga mata. Kaga maza za su ƙara samun zaman banza, wanda kuma su zaman banzan su haɗari ne cikin al'umma. Kuma haɗarin da yake cikin zaman banzan namiji baya cikin zaman banzan mace.
Mace dan tana gida ba ta ci ba ta sha ba, ba za ta haifar da wani mummunan hatsari a cikin al'umma ba. Kila haɗarin da zai shafe ta ita, amma ba lalle yana so a cikin kowa da kowa ba, saɓanin namiji. Yanzu abin da ake kuka da shi na shaye-shaye da kwace-kwacen waya da haurawa gidaje, ana bi ana har ta kai ma ana kisa. Duk su waye? Mazan ne ke yi, ba wai mata ne ke yi ba, ba kuma wai dan ba matan su ma a waje suna yawon banza ba, suna nan. Amma da yake shi namiji Allah subhanahu wataala ya hore masa garjin jiki da kwari da juriya da rashin tsoro, wanda bai ba wa mace wannan ba. Sannan kuma ƙeƙashewa zuciyar namiji ta fi ta mace. Akwai wani abin da duk lalacewar mace za ta ji ba za ta iya yi ba. Zuwa ta mata ko kaza ba ta iya yankawa ba. Amma namiji yana da wannan ƙeƙashewar zuciyar da rashin tsoro, kuma abu ya haɗa da ƙwaya har ila yau. To sai ya zamana su suka fi terrorizing ɗin al'umma sama da mata da suke zube su ma a kara zube ba kulawa cikin al'umma. Shi yasa ka samar wa da ɗa namiji aiki ya fi amfani ga al'umma sama da ka samar da ya mace. Ɗa namiji, in ka duba tsarin ginin zurfin ginin al'umma da Allah ya yi, kaga ɗa namiji ai ƙarƙashinsa da yawa waɗanda aka ɗora masa alhakin dole dole ya kula da su. In yana da iyaye, dole ya kula da haƙƙin iyayensa. In yana da mata, dole ya kula da haƙƙin matansa. In yana da ‘'ya'ya, shi zai ba su, shi zai nemo musu. In yana da ƙannai mata wanda suke ƙarƙashinsa, dole shi zai kula da su, ya ɗauki abin ɗinsu. In zai yi aure, shi zai kashe kuɗi, shi zai nemi gidan da za a zauna. Kuma in ya yi aure, shi zai ɗauki nauyin matarsa. Saɓanin ‘ya mace. Ya mace a ƙa'ida ta addinin musulunci a koyaushe cikin a kula da ita ake, ba ta kula ba da kanta. Idan uwa ce, ‘ya'yanta su kula da ita. Idan ‘ya ce, ubanta ya kula da ita. In mata ce, mijinta ya kula da ita. In ‘yar uwa ce, ɗan uwanta ya kula da ita. Saboda haka ita mace har kullum a cikin a kula da ita ake. Idan za a yi mata aure, komai ita ake bawa, ita ce a kawo wa sadaki, ba ita ce ta ba da sadaki ba. Idan aka aure ta, ita za a ciyar, ba ita ta ciyar da mijin da ya aure ta ba. Saboda haka shi namiji komai nashi karuwa yake yi, saɓanin ita kuma mace taimako take samu. In tana da miji yana kula da ita, sanda duk ta haihu kuma ɗan ya kawo ƙarfi, shi ma zai kula da ita. Saboda haka ka mijinta in mai ƙarfi ne zai ci gaba da kula da ita, ɗanta ma da ta haifa shi ma zai dawo ya shiga cikin sahun masu kula da ita. Saboda haka ita mace kullum cikin a kula da ita. Wannan shi ne yasa a tsarin gado ake cewa da zakari mislu hazzil unsayin. Tashi raba, a ba namiji kashi biyu, a ba mace kashi ɗaya. To namijin zai zo ya kashe wannan kashi biyun, ita ta shiga ta ɗayan yana nan bata kashe ba. Ƙarshe in ƴar uwarsa ce, bayan rasuwar mahaifansu ya samu kashi biyu, kuma zai dana ciyar da ita a cikin kasansa, ba a cikin kasanta zai ce tunda an raba mana gado ki ciyar da kanki ba, shi zai da ciyar da ita. In za ta yi aure, shi zai ɗawaini aurenta, shi zai ɗau, shi ma in aurensa ya tashi ba ita za ta yi masa ba, shi zai wa kansa. To kaga ashe kashi biyun nan da aka bashi zai zo ya ƙare, ya nemo su ƙarin ma, ita nata kashi ɗayan yana nan ba abin da ya shafe shi. Saboda haka komawa zuwa ga tsarin da musulunci ya yi dangane da zamantakewar iyali shine kaɗai zai sa al'ummar mu ta nutsu, ta gyaru, a samu zaman lafiya a cikin al'umma da ci gaba.
To malam, da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye za mu shiga fara karanto tambayoyin naku domin jin amsoshinsu daga malam. Tambayar mu ta farko hakar makallahu ta ce, ni ɗalibin likitanci ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Cikin karatunmu akwai fiɗa wanda muke yi domin muga duk wani sassa na jikin ɗan adam. To malam, muna amfani ne da gawa na shi ɗan adam ɗin wanda aka rasa ‘yan uwan shi ko kuma mataccen ɗan ta'adda da jami'ar ke samu daga hannun mutuwari. Malam, wannan yanke-yanke da muke yi ya halatta?
Dangane da feɗe gawa domin a yi wani abin da yake zama maslaha ga al'umma, malamai sun yi kasa abubuwan guda uku. Akwai gawar da za a buƙaci feɗe ta saboda gano musabbabin rasuwa. Misali, in an yi kisa ko wani mutuwa an rasa ya aka yi mutuwa ta faru, ana zargin ko wani abu aka sha Ko shaƙa ko wani abu. Aka yi ƙoƙarin a kai wa likitoci, wanda wani lokaci abin zai buƙaci sai sun yi aikin sajiri sannan a iya gano a musabbabin mutuwar wannan mamaci. Kaga wannan wata maslaha ce da ta danganci tsaro, wanda an yi haka ne don a gano wanda ya laifi a kuma kama shi a hukunta shi a samu zaman lafiya nan gaba. Kaga akwai wata buƙata wadda take da girma sosai a nan. Sannan akan yi sajiri ko kuma a feɗe gawa saboda a gano wasu irin ko wata cututtuka haka da suke yaɗuwa har suke musabbabin kashe mutane. Za a lokaci za a buƙaci a yi aiki akan gawar waɗanda suka mutu don a gano sanadiyar mutuwar da irin cututtukan da suka shiga jiki har suka kisa, don a ɗauki matakin tsare rayukan mutane nan gaba, a ba su rigakafi na wannan cutar da watakila in ba a yi wannan ba za ta ci gaba da kashe mutane. Kaga nan ma akwai wata maslaha babba da take ciki. Sannan abu kashi na uku shine wanda shi mai tambaya ke tambaya, za a yi feɗe saboda koyarwa, abin da ya shafi sha'anin likitanci. Sha'anin likitanci ya ci gaba yanzu fiye da da, wanda cikin abin da ya jawo ɗan adam ya samu ci gaba a cikin wannan sha'ani shine yadda yake bincike a cikin sassan jikin ɗan adam, da gaggano wasu abubuwa da suke jikin ɗan adam da yadda suke aiki da alaƙa su da juna, wanda wannan watakila ba zai yi ba in ba dan ana feɗe shi, wato shi kansa ɗan adam ana kaiwa ga waɗannan gaɓoɓi na jikinsa domin a samu wannan ilimi ba. Shi kuma wani ilimi idan ya samu zai amfanar da duka al'umma ne, zai amfanar da duka ɗan adam baki ɗaya. Kaga nan ma akwai maslaha mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisin na Aisha, wanda Imam Abu Dawud, Ahmad, Abu Dawud, Ibn Majah sun rawaito shi, yana cewa kasru azmil mayyiti ka kasrihi hayyan, karya kashin mamaci kamar karya kashinsa ne yana da rai. San cewa mamaci a mai rai haramun ne kawai ka kama mutum ka karya masa kashinsa, ka ci masa rauni, haramun ne. To Annabi yake cewa to haka nan bayan ya mutu yana da wannan alfarmar, ba za a zo kawai a kama shi a yayyanka shi ba kamar ba za a yayyanka shi ba yana da rai. To wannan hani ne da shari'a ta zo da shi umuman, musamman idan ya zanto musulmi ne yana da wannan hurumin. Gawar musulmi shine ma'sumud dam, yana da hurumin da yake da shi ko bayan ya mutu. Alfarmar da yake da ita da darajar da yake da ita tana nan, ko ya mutu ba a yarda a keta masa wannan alfarma ba. Shi yasa ko kabari aka shiga ba ya dace a tattaka kabarbura ba, duk da cewa mamata ne ba su san ma kana yi ba, suna wata duniyar citan da ba yanzu sun bar duniyar ka, duk wani abin da ya shafi duniyar ka bai shafi tasu ba, suna alamul barzakh. Amma duk da haka da ake kiyaye musu wannan alfarmar, aka haramta mutum ya je ya taka kabari ko ya zauna akan kabari. Wannan duk yana da cikin laifuka. To wannan hani ne na shari'a, amma shari'a akan kuma zo a auna tsakanin maslaha da mafsada. Idan ya zama na akwai wata maslaha sannan akwai wata barna, barna ita ake kawar da barna shine farko akan jawo maslaha. In ya zama to barin yin waɗannan abubuwan zai haifar da wata barna babba, to kaga yin su shine za a, wato shi za a gabatar, wato kawar da waccan barna ita za a gabatar akan maganar kawar da wannan. Idan aka samu barna guda biyu sun haɗu, ɗaya ƙarama ɗaya babba, to akan haƙura a yi ƙaramar saboda a gujewa babbar. Da haka malamai sun halatta yin wannan amma bisa sharuɗɗa. Na farko ya zanto a yi amfani da gawar wanda ba musulmi ba, tunda shi ya yarda cewa a yi da gawarsa, shi a nashi addinin ba hani. To kaga shi yana da ana dama a yi da nashi. In akwai ta wanda ba musulmi ba, shi daman bai ɗauki wannan komai a gunsa ba, ba za a yi da ta musulmi ba tunda shi addinin sa abu ne mara kyau. Sannan in ba a samu ba wanda za a yi gawar da aka yi da a yi amfani da gawarsa, to zanto da izinin ‘yan uwansa, da izinin ‘yan uwansa su suka yadda a yi saboda wata maslaha da ta shafi tsaro ko ta shafi lafiya ko kuma ta shafi ilimi gaba ɗaya, wanda kamar yadda muka yi bayani a kashe-kashe, ya zama da izinin su. Kuma a sharaɗi na uku ya zama ba wata hanya da za a iya samun wannan ilimin.
Specifically wani abu ake bincike, ba za a iya samun shi ta hanyar dabba ba ko wani abu, sai ta hanyar ɗan adam. To kaga anan wata ƙofa ce guda ɗaya, in ba ita ɗin ba babu ta biyu. To shi ma sai a kula da wannan. In akwai hanyar da za a iya samar da wannan abu ba ta wannan ba, to sai a yi amfani da hanya ta biyu, shine ya zama wajibi. Amma in babu sai wannan ɗin, ko waccan akwai hanyar amma ba za a iya samun abin yadda ake so ba kamar yadda za a same shi a hanyar jikin ɗan adam, to babu laifi a nan ma dan an yi amfani da gawar ɗan adam. Saboda haka waɗannan matakan wajibi ne a kula da su yayin da za a amfani da abin ko maganar ɗan ta'adda. Ba shi gawar ɗan ta'adda shi ba, in musulmi ne yana da hurumin da sauran musulmi suke da shi, ba ce dan ɗan ta'adda bane shi. Ta'addancinsa ba shine kafirci ba. Kafirci daban, ta'addanci laifi ne daga cikin manyan laifuka. Kasancewarsa mai laifi baya nuna cewa kuma haƙoƙinsa na musulmi za su saraya. Haka baya da bambanci da sauran musulmi waɗanda ba 'yan ta'adda ba.
Malam, mai wannan tambaya yake cewa yaron shago ne da ubangidansa, sai ya zama idan masu kuɗi ko waɗanda ba su san farashin kaya ba suka zo sayan kaya, sai ya ɗora kuɗi sama da yadda farashin kasuwa yake. Kuma duk lokacin da yaron shagon ya yi hakan baya sanya wannan ƙarin da ya yi a kuɗin shagon. Yaya hukuncin wannan?
Yana cin haram, inda yana cin wannan kuɗi da yake ƙara wa masu sayayya, haramun yake ci. Wannan shine abin da malaman fiqh suke kira tasarruful fuduli. Mutum yayi tasarrufi a cikin abin da bai da izini a kansa. Ya to kamar misali, mai kaya ya zo ce ga kaya na ka sayar mun amma da farashi kaza, ya bashi farashi, bai kuma buɗa masa ƙofar cewa kana iya ƙarawa ba in ka ga dama. Ya gaya masa farashi, wani abin 1000 nake so ka sayar da shi. To shi kuma sai ya je sai sayar da shi 1200 ko da 300. Kaga yayi wani tasarrufi saɓanin shi mai abin, asalin mai abin, inda kayan ba nashi bane, akwai mai kayan, ga kuma abin da mai kayan ya ce. To in ya ƙara 100 ko 200 ko 300, to yayi wani abin da ba ya da izinin mai abin. To shi tasarruful fuduli idan yayi mutumin da ba a sa shi ba, ko ya wuce umarnin da aka bashi, to zartar da shi ko halatta shi yana komawa zuwa ga mai asalin kayan. Idan ya dawo mai asalin kayan ya ce ba matsala, na yadda, to cinikin yayi a haka in ya ce ya yadda. To amma kuma dukiyar wannan da ta ƙaru, 1,200 300 da ya ƙaru akan kuɗin, to yana nan a na mai kaya ne, ba na shi mai sayarwa ba, ba shi yaron shago ba. Kuɗi da mai kaya ne har yanzu. Sai lokacin da shi mai kayan ya ce na yarje maka, ka je, na yarda, na ban maka 300 ɗin, to lokacin ya zama naka. Domin abin da duk ka sayar ɗin nan ka samu wannan kuɗaɗe kayansa ne, ba kayanka ba ne. Don haka ba ka cin ribar abin da ba naka ba. Abin da yake naka shine in ka sayar ka samu riba ta zama taka. Amma duk abin da ba naka ba ka sayar wani abu ya ƙaru a kai, to na wanda yake asalin abin ne. In shi ya yarda ya ban maka shi kenan. In bai zartar da wannan cinikin ba ma, ya ce shi bai yarda da wannan cinikin ba ma, to dole a nemo wanda ya sayi kayan nan a bayar masa da kuɗinsa. Inda zai ce a'a, ni 1000 na ce, saboda haka ni 1000 na yadda a sayar da kayan nan, kai kuma yanzu gashi ka sayar da shi 300,000, to dole ka nemo wanda ya saya da 300 nan a mai masa kayansa. Ba ka riƙe ba ka ce tunda shi baya so, a'a, ciniki ba zai yiwu ba sai an nemo wancan mutum a maida masa kuɗinsa. In ya ce a'a, to shi kenan, tunda ka sayar da shi 300,000, riƙe 300 na ban maka, to ciniki ya yi, sannan 300 ta zama taka. In ya ce a'a, ka han kuɗi na gaba ɗaya, shi kenan. Domin wannan tasarrufi zai iya cutar da shi. Idan ana sai da abu 1000 ɗaya, kai kana kwastomomi suka zo kana ƙara musu kuɗi akan farashin kasuwa, ran da duk kwastoman da ya je wani guri ya samu kayan ƙasa da haka, to zai ƙara dawowa gurin wannan. Ka cutar da mai shagon. Saboda haka kana yin wani abu indirectly cutarsa kake yi, amma kai kana amfanar da kanka ta hanyar kuɗin haram. Ka cutar da mai ban gidanka, sannan kuma ka samu haramun. Don abin da ka ƙara kuɗi a kansa, mai saya wata rana zai ji ko labari zai taso a ce ai kaza ake sai da abin nan, aka suka sayar maka shi kaza, ai gurin wane na siya, a ai ba haka ake sayar da shi ba. To ba ranar da za ka sake dawowa wajenka, ko ya bar wani in ya ji labarin zai zo gurin ka ya ce a'a, ka je gun su wani sun fi ba da kyakkyawan farashi. To kana cutar da mai abin, to kana yi kuma ba tare da ya sani ba.
Sannan kuma kana ɗaukan abin da ya karu a kai kana mai da shi naka, wannan babu shakka haramun mutum yake ci.
To mai wannan tambaya ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ko akwai ruwayar kiran sallah da ta zo da karanta Allahu akbar Allahu akbar a rarrabe?
Abin da ya zo daga hadisin Muawiya ibn Jabal yana cikin Sahih Muslim. Nabi yana cewa idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar Allahu akbar faqulu Allahu akbar Allahu akbar. Wannan ruwaya mafhumin ta yana nuna cewa mai kiran sallah bin yake faɗa a lokaci guda, sannan kai mai bin saka faɗa kai ma a lokaci guda, ba cewa ake Allahu akbar yayi shiru ba. Inda shiru ake sai annabi ya ce in ya ce Allahu akbar kai ba ka ce Allahu akbar, in ya ce Allahu akbar ka ce. Amma sai annabi ya ce idza qala al-mu'adhdhin Allahu akbar Allahu akbar faqulu Allahu akbar Allahu akbar. Ya nuna cewa tare ake faɗar su, ba rarraba su ake ba. Akwai hadisin da ba da asali ce at-takbiratu jazmun, wato kabbara jazma ake mata da ƙarshe, a ce Allahu akbar, kaga kenan za a tsaya. In aka ce za a yi jazm, wato za a yi ɗauri. Larabawa ba sa tsayawa da haraka, ba sa tsayawa suna magana da wasali, sai dai wasali sama ko ƙasa ko rufa, sai dai tsaya da ɗauri. Ce ja alwalad, ba su ja a waladun ba, inda za su tsaya ba ƙarasa magana za su yi abin nan ba, ba wasu za su yi ba. Ba ce at-takbiratu jazm, kenan Allahu akbar, sannan kuma a sake ce Allahu akbar, kamar hadisin la asla lahu. Sannan kuma wannan asma'ul harakat, wa ce wannan jazm, wannan nasb, wannan abin nan aljar, wannan musalahat ne daga baya suka faru. A lokacin annabi ba a san wani abu jazm shi ne dauri ba ko wani abu ba su da wannan lokacin ba ma sa rubutu da karatu sai in kaɗan daga cikinsu. Sannan wasu lama ba sa su ake a cikin rubutu da karatu, daga baya ake sawa sai aka ƙirƙiri wasali. So babu wasu da wani jazm bi ma'ana adamul haraka, adamu tahrikil harf, ba su da wannan. Saboda hadisin bai da asali. Don haka abin da ya fi dacewa ko ya fi kusa da dacewa shine idan mai kiran sallah zai kiran sallah, kada ya raba Allahu akbar daban-daban, ce Allahu akbar Allahu akbar, sannan sake ce Allahu akbar Allahu akbar.
To me wannan tambaya yake cewa, menene hukuncin macen da ta sanya wani ya yi mata walici ya bayar da aurenta alhalin mahaifinta yana da rai? Menene hukuncin auren idan budurwa ce ko bazawara?
Babu aure, aure ba waliyi ba aure bane. Daga cikin rukunan aure a samu waliyi. Ila nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adlin. Hadisi ne tabbatacce, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Babu aure sai da waliyi da sadaki da kuma shaidu bi adalai za su shaida auren a gaban su aka yi auren. To aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan, to an rasa aure. Yace la nikaha, haka annabi ce ba aure. Waliyi kuma shine uba ko wanda zai wakilta, uba zai iya wakilta kowa ma ya wakilce shi, ko ɗa ko yaya, yayanta ko baffanta, waɗanda za su iya zama waliyanta. Suna kuma iya wakilta wanda duk suka so ya zama waliyi, ya zama waliyinta. Wanda kuma ba ta da waliyi to mai gari, wato shugaba a gari shi zai zama waliyinta. Wanda misali an tsinto ta ba ta da ƴan uwa, ba ta da dangi gaba sama da ƙasa, ko ƴan uwanta duka ba musulmi ba ne, to wilaya ta sai ta koma ga shugaba wanda yake da shugabanci na al'umma ko wanda ya wakilta. Shugaba mai gari zai iya wakilta liman, ce liman to ga wannan ta musulunta, ƴan uwanta duk ba musulmi, kai ka zama waliyinta. Shikenan liman sai ya zama waliyinta. Amma mace ba ta sa wani ya zama waliyinta. Allah ya fankihu na bi izni ahlihin, ko aure su da izinin iyalan abin ahalin su. Ahalin su sune wanda suke bada su, su ne bada shi. Yasa Allah ke cewa wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma atay. Wala ta'dhulu, al'adlu shine hana mace aure. Idan ya zanto za ta iya aurar da kanta, kaga bai sa Allah zai ce ku hana su. Wala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum. Kada ku hana su su auri mazajen su. Al'adlu ba zai yiwu ba sai idan ya zanto waliyin shine mai haƙƙin ɗaura auren. Ya zama na ita tana da haƙƙin ɗaura aurenta, to kaga babu maganar wani zai iya hana ta kenan. Saboda haka ba aure ba zai tabbata ba, ba zai yiwu ba mace kawai ta kai kanta ta ce Wani na sa ka waliyi na, ka ɗaura min aure. In aka yi haka, ko yan uwan mahaifiyarta ne, ta je gurin wani kawunsa ba da izinin uban ba, ta ce ka je kawunta ya ɗaura mata aure. Ubanta yana nan, kawunta ba zai ɗaura mata aure ba. Ɗanta yana nan ko wanta yana nan, kawunta ba zai ɗaura mata aure. Sai da izinin waɗannan, su ne waliyanta, su za su ba su izini ya su ce ka ɗaura wa ‘yan aure, mun yadda.
To mai wannan tambayar yake cewa, assalamu alaikum malam, akwai laifi ga wanda ke sana'ar kwamfuta wadda ke yin stika ko kuma kalanda mai hoto?
To ban sani in hoton hoto ba duka hoto ne ya zama haramun ba. Akwai hoto na abubuwa marasa rai, hoton gida, hoton mota, hoton wani lambu, hoton wata ƙorama, wani dutse, wani gari, duk dai wani abin da babu wani abu mai rai. Wannan ba haramun ba ne mutum dan ya zana shi. Haka wannan hoto ne wanda yake na halal ne. Akwai hoton da yake reflecting ɗin inuwa ne na mutum, ba wai zane ba ne da za a kwaikwayi halittarsa, a'a, shi ɗin ne dai kamar yadda Allah halicce shi, da kyamara za ta ɗau inuwarsa, mai hoto mai motsi ce ko mai mara motsi. To shi wanda shi aka yi saɓani a kansa, tunda a da can ba irinsa. A da can abin da aka sani shine zanawa, wani ya zauna yana zana, ya dubi ya idonsa yake zana, ya hancinsa yake, ya bakinsa yake, ya kunnuwansa yake, ya tsayinsa yake, ya kaza ɗinsa yake, har ya zana shi. To wannan shine a musulunci ya haramta, shine taswir ɗin da ake magana a kansa. Daga baya aka samu wanda ba zana ake ba, kamar madubi yake, kamar yadda madubi yake ɗaukan suran mutum, amma ba zana shi yayi ba, shi ɗin ne yake reflecting a cikin madubi. Bambancin sa da wannan, shi madubi in ka tafi ya surar ta tafi, shi ko wannan ko ka tafi ta riga ya zama ya dankare a jikin abin da aka wanke hoton a cikinsa. Amma duk dai kusan abu guda ne, ba bambanci. To wasu daga cikin malamai suna cewa duk ɗaya ne, don haramun ne. Wasu kuma suka ce a'a, akwai bambanci tsakanin wancan da wannan. Wannan ba halitta ce aka ɗai aka kwaikwaya ba, ita dai halittar Allah ɗin ce dai, ita ɗin ce dai kawai ta fito a jikin wannan kwali, amma ba wai wata ce daban aka kwaikwaya ba kamar wancan mai zane. To kamar mutum ne ya rubutu da hannunsa, sai ya bayar aje a yi photostat ɗin takardar. Wanda ya gani ya san rubutun zai ce wannan rubutun wane ne, ba zai kira mai photostat ce rubutu mai photostat ba. Idan da cewa an kai wani ya sa shi a mashin ya fito da shi kwafi ko guda nawa ne, duk wanda ya ɗaga ta, ai wannan rubutun wane ne, wannan rubutun wane, ba zai kira shi rubutun wani daban ba. To haka shi wannan picture yake, ko da an abin nan dai halittar Allah ɗin ce dai, ba wani ne ya zana ta ba. To wasu daga cikin malamai da yawa suna cewa ba komai, amma da sharaɗin kai zanto an yi amfani da shi a inda zai haifar da wani abu kuma mara kyau. Wani mutum ya yi hoton matarsa, sa ɗau hoton matarsa enlargement, kawo falansa inda yake ta ci ado ta yi kwalliya, ya saka a cikin falansa, abokansa suna shigowa, ga hotonsa ga hoton matarsa ko matansa ma a ciki, sun ca kwalliya sun caɓa, an yi enlargement ɗinsu an saka, kaga wannan akwai fitina. Yadda zamanin nan ya lalace, wani daga ran nan in ya ga matar sai zuciyarsa ta tafi ta kai shi wani abu, ƙarshe ya nemi ko alaƙa da ita da sauransu. Saboda haka fasadi zai iya shiga ta haka, ko wani mutum mai daraja da ake darajta shi a ɗauko hotonsa a liƙe, wasu su riƙa kawo wata aƙida dangane da hoton, su riƙa ganin cewa hoton yana ba da wata karama ko yana ba da wata daraja ko yana ba da kariya, kaga nan ma an saki hanya. To irin waɗannan hotunan ba amfanin yin su a ajiye, saboda za su iya cutarwa nan gaba. Ƙila wanda ya yi shi, shi bai yi shi da wata manufa ba, amma kuma wasu za su iya zuwa saboda jahilci su kawo wata manufa su dan abin nan liƙa a jikin hoton, su alaƙanta shi da wannan hoton. Amma idan buƙata ce za ta sa a yi hoton, kamar irin passport da ake yi misali, ko wasu abubuwa na gwamnati da ake buƙatar a yi authenticating ɗin abin da ake so, ana buƙatar suna da hoto, duk wannan babu laifi a samu hoto a nan. Saboda haka idan aikinsa da yake yi zana abubuwa ne misali marasa rai, daga babu wani akwai wanda suke amfani da hotuna da kwamfuta a zana gidaje misali, a yi planning ɗin gidaje da sauransu, kaga wannan ba haramun ba ne, in matuƙar dai ba ɗan adam za su zana a cikin hoton ba.
Hakanan waɗanda su yi amfani da wannan domin yin wani abu wanda yake larura ce ta rayuwa ta buƙata a yi shi, ba wai kawai ado ba. Akwai buƙatar a yi shi, shi ma na wannan ba zai zama laifi ba. Amma in ya zanto kawai zane ne za su yi, ba hoto ba ne, zane ne za su yi da abin nan kwamfuta, to babu bambanci da wanda zai yi da biro ko da ɗaya ne dai zai shiga cikin wancan ɓangaren da aka haramta.
To malam, mai wannan tambaya yake cewa, malam, zan karanta tahiya a zaman ƙarshe, sai na karanto laqad ja'akum na sallama, sai bayan na tashi na tuna ba tahiya na karanta ba. Shin malam, ya matsayin sallata?
A gurin yawancin malamai suna ganin tahiyar ba wai zaman kaɗai ba, har tahiyar ta ƙarshe rukuni ce daga cikin rukunan sallah. To kaga idan ya zanto rukuni ce daga cikin rukunan sallah mutum ya bari ta, to sai ya dawo ya sake wannan in bai daɗe da sallama ba. Wato bai daɗe da sallama ba, ya yi sallama sai kuma ya tuna. Kila ma yana zaune a masallaci, kila ya yunƙura zai fita sai ya tuna cewa ba tahiya yi ba, to sai da ya sake raka'ar, sai ya yi sujjada ba'adi. Sai ya sake raka'ar wannan da bai karanta mata tahiya ba, sai sujjada ba'adi. Idan kuma a gurin waɗanda su kuma suke ganin zaman shine wajibi, kamar Imam Malik yana ganin cewa zaman shine wajibi. To ya zauna gwargwadon tahiyar lokaci, abin nan tahiya, gwargwadon zaman tahiya. To ko da ya manta bai tahiyar ba, to a gunsa in bai yi sallama ba to zai iya sujada kabli. In ya riga kuma ya yi sallama ne to shikenan, sai ta zama ba'adi ko kuma, amma wannan ba zai shafi sallarsa ba. Domin shi a gunsa sujjadar a wannan abin nan tahiyar a wannan lokacin sunna ce, zamanta ne wajibi. Zamanta shine na wajibi, to kuma yayi zaman, tahiyar ce bai yi ba, to a gun Imam Malik da cewa abin nan, amma ya sake raka'ar in yana kusa zai fi masa nutsuwa akan ya bar ta haka.
To me wannan tambayar yake cewa, malam, wata baiwa Allah ce mamarta ta haife ta ta hanyar da ba ta aure ba, kuma sai ta yi tafiyar ta shekaru da dama ba tare da ta waiwaye ta ba har ta girma. Shine yanzu ta dawo take so ta dinga kusantar ta, ita kuma har idan ta tuno da baya sai ta riƙa jin haushin mahaifiyar ta.
Babu shakka ba ta yi daidai ba, ita mahaifiyar ta yi abin da bai kamata ba, ta yi watsi da ‘yarta tsawon lokaci bayan gashi hanyar da aka yi aka samar da ‘yar, wani abu ne mai ciwo. Sannan bayan haka kuma maimakon ta zanto tana tare da ita za ta sauƙaƙa mata wani abin da za ta ji na zafi, da kuma ya sadda ita ta yi tafiyarta. Ko shakka wani abu ne mai ƙona zuciya, amma duk da haka wannan baya sarayar da haƙƙin uwa akan ‘yarta. Haƙƙin uwar yana nan akan ‘yarta, kuma wajibi ‘yar nan ta yi wa uwarta biyayyar da aka wajabta wa ɗa yi wa uba, abin da mahaifinsa. Saboda haka wajibi ne ta yi mata ɗa'ar ɗa ga mahaifinsa, kasancewar ba ta hanyar halal aka same ta ba, wannan ba shi yake nuna cewa ba uwarta ba ce, tana nan a uwarta, kuma haƙƙin uwa da yake kan ‘ya yana nan a kanta. Saboda haka maganar ta jin haushin ta duk ba daidai ba ne. Na'am, zuciya za ta dinga ƙuna, amma dai kasancewar zuciya tana ƙuna, kada wannan ƙunar zuciya kuma ya zama ya fito a aikace. Ba za a iya cewa ta cire damuwar a cikin zuciyarta ba, ko ta cire jin haushin cewa ga abin da uwarta ta yi mata, ta cire shi. Wani abu ne da ba zai yiwu ba, tunda wani abu ne da ya shafi abin nan zuciya, ba da tanƙura ta. A ce kawai ta riƙa jin mahaifiyarta ta kyautata mata, ba zai yiwu ba, tunda da ba ta munana mata hakan za ta ji ta bata mata. Amma kada ya zama a aikace haushin yana bayyana, sai za ta riƙa gaya mata wasu maganganu marasa daɗi, ko ta sa ta wani abu ta ƙi tana da gangan, tana da iko kuma ta yi, ko da ta yi wasu abubuwa da za su nuna cewa tana jin haushin ta, kar ta yi a aikace. Abin da yake cikin zuciyarta kuma ta yi ta addu'a, Allah ya cire mata shi, kuma Allah ya yafe wa ita mahaifiyar ta, ya gafarta mata abin da ta yi na laifuka a baya. Abin da ya dace ta yi kenan.
To, malam, Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro da kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin na Fatoyin Rahma na wannan lokaci. Sai dai za ku iya aiko da naku sakonnin tambayoyin ta kan hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar aiko da rubutaccen saƙo text, ko kuma ta Ta hanyar WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta kan adireshin imel na fatawoyinrahama@yahoo.com da shafin Fatawoyin Rahama da ke kan shafinmu na sada zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu, Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni Mubarak Hamza Adam da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.